Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da bakar zanga-zanga ta tawaye mafi girma wacce aka taɓa yi wa Donald Trump a cikin gwamnatinsa. Inda sama da garuruwa 1,000, garuruwa kusan 1,200 suna yin zanga-zanga ta nuna ƙin jinin salon mulkin Donald Trump a cikin Amurka. Ba shakka wannan zanga-zanga wacce aka fara aiwatarwa wata matashiya ce ta kifar da gwamnatin Donald Trump ta inda baya zato. Ko da ku a ce ba su yi nasarar wato kifar da gwamnatin da sunan tawaye ko yin juyin juya hali ba, amma kuma za su ba shi matsala sosai a siyasance, wanda hakan ƙarshe zai ba wa hatta jam'iyyarsa matsala idan zaɓe ya zo a nan gaba. Haka zalika wannan zai ƙara haddasa wa Trump samun wato rashin natsuwa a cikin gwamnatinsa, wanda hakan zai sa ayyukansa za su ci gaba da samun tangarɗa da cikas. Suwaye suka shiryo wannan zanga-zanga? Me yasa ake aiwatar da wannan zanga-zanga? Wannan shine abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Kusan wani irin zamani ne Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu, duk abin da mutane suka nuna suna so in ba sa'a ba ƙarshe sai ya zame musu musiba da alaƙaƙai, musamman cikin abin da ya shafi shugabanci. Shugabancin tsohuwar gwamnati ta Najeriya, gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari dalili ne akan haka. 'Yan Najeriya sun zuba tsohon shugaban ƙasar Najeriya Buhari soyayya, sun kyautata masa zato, amma da gwamnatin ta zo sai ta caccakuɗa komai ta abin da ta ga dama. Magajinsa Bola Ahmed Tinubu shi ma duk da irin cin sabula da rashin goyon baya da ya samu daga wasu 'yan Najeriya, amma ya samu ɗimbin masoya. Domin kuwa wasu daga cikin malaman addini da sunan Musulun Musulun sun ja hankalin mutane da yawa sun zaɓe shi. Abin da suke zato aka san sa ne riƙa faruwa a cikin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Da yawa daga cikin waɗanda suka zaɓar sukan ji a ransu cewa ina ma a ce ana mai da hannun agogon kaddara baya, to fa da ba shi za su zaɓa ba. Wannan tun daga kan Buhari kenan har zuwa kan shi Bola Ahmed Tinubu ɗin. Wannan matsalar ba ta takaita a Najeriya ba, duka ƙasashen duniya an kaje ana samun irin waɗannan matsalolin, musamman inda suke yin demokuraɗiyya. Ko dai a iya alakanta hakan da lalacewa da gurɓacewar salon yanda zamanin ya zo, mutane sun lalace sun canja wato halayensu ta yanda wanda kake zaton mai amana ne dama ba mai amana bane, ko ku ana iya alakanta hakan da dama demokuraɗiyya kenan, tsari ne da aka shirya domin jari hujja. Wannan na biyun ya fi kusa, tare da cewa na farkon ma baya rasa alaka da hakan. Al'ummar Amurka sun tsinci kansu a cikin damuwa mai girma sakamakon salon wato mulkin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, wanda tun bayan da aka rantsar da shi ya shiga ofis yake ta abubuwa waɗanda suke tashin hankali, suke janyo cece kuce, kama da kan ƙara wato jefa Gabas ta Tsakiya a cikin matsala, yunkurin zai mai da Gabas ta Tsakiya wato wutar jahim kamar da ya riƙa ikirari. Haka zalika jagorantar yaƙi da kansa yadda aka raka yawa Husi har-hare da umarninsa, gashi nan ana gani abin da magabacinsa Biden bai fiye fitowa ya nuna a aikace gashi zai yaƙi ba, to amma shi a aikace fito ya nuna zai yaƙi. Wannan ita ma wata matsala ce da bata dace da shugaba na demokuraɗiyya a ga ya aikata ba. Haka zalika rikicinsa da ƙasashen Turai waɗanda sun haɗa da ainihin wato ƙasar Denmark, sun haɗa da ƙasar Canada da sauran ƙasashe waɗanda ya kiran zai sai wani yanki na waɗannan ƙasashe. Mafi girman abin da ya fara tashin hankalin Turawa game da mulkin Trump shine batun haraji. Batun haraji ya girgiza Turai. Da farko matsala a Turai ta tsaya, amma daga baya ta faɗaɗa ta shafi ƙasashen duniya gabaki ɗaya. A halin da ake ciki, Najeriya ma tana cikin ƙasashen da Trump ɗin ya ƙaƙubawa wani percentage na haraji cewa duk ƙasar da za ta shiga ruwa da Amurka kayayyaki sai ta biya wannan haraji. To fa wannan ne ya janyo tashin hankali mai girma, ya janyo can sabula da zaman doya da manja tsakaninsa da ƙasashen Turai, har sai da Trump ya goranta masa cewa ya sani fa cewa ba shi yake mulkin duniya ba, duniyar nan ba shi ne shugabanta ba. Ba shakka wannan magana ce mai kaushi ya gaya wa Trump ɗin. Na'am, duk da yake ba a naɗa su a matsayin jagororin duniya ba, amma Amurka ta naɗa kanta. Kuma wannan haraji da Trump yake shirin ƙaƙubawa wata shimfiɗa ce ta Amurka ta mulkin duniya ga ƙasashen duniya. Duka a ƙoƙarinta na kafaɗa da kafaɗa, ko mu ce ƙoƙarinta na ci gaba da kokowa da China cikin abin da ya shafi tattalin arziki. Trump ana rantsar da shi, daga cikin abin da ya ambata shine Amurka za a tara mata kuɗi. Dole ne ƙasashen duniya su riƙa ba Amurka kuɗi. Ko za ku iya tuna na rubuta wannan a cikin group? To fa ta wannan hanya ne yake ganin dole ne ƙasashen duniya Za su riƙa baiwa Amurka kuɗi, wato ta hanyar ƙaƙuba musu. To sai dai Amurka ta fuskanci matsala ta durƙushewar kasuwanci ta fuskar hannun jari. Sun samu matsala a hannun jari. 'Yan Amurka sun shiga damuwa bayan da bincike tabbatar da cewa an sami faɗuwa, wanda ta dalilin wannan sanarwa da Donald Trump ya a halin da ake cikin yanzu, kasuwannin hannun jari sun durƙushe da kaso 43 cikin 100. Wannan ya saka Amurka da damuwa. Suna ganin cewa wannan yunkurin na Trump zai karya kasuwanci, zai karya hannun jari, zai takaita shigo da kayayyaki cikin ƙasar. Wannan zai janyo hauhawar kayayyakin masarufi, zai iya jefa Amurka a cikin matsala. Haka zalika, wato hakan zai ƙara rage tasirin dala a duniya, domin ƙasashen da aka bawa haraji suna iya kirkirwa kansu wata hanya da za su rage wa kansu hulɗa da kuɗaɗen Amurka, balle kayayyakin. A halin da ake ciki yanzu, miliyoyin Amurkawa ne, maza da mata, yara da manya, suka fito a cikin biranensu a cikin garuruwa kusan 1,200, waɗanda sun haɗa da duka gabaki ɗayan jihohin Amurka guda 50 da ake da su da ma sauran garuruwa da ke ƙarƙashinsu. Sun fito suna zanga-zangar nuna ƙin jinin siyasar Donald Trump, musamman akan wannan batu da ya shafi haraji. Abubuwan da suke korafi a kai shine, abu na farko shine sanarwar da Donald Trump din ya na kakuba haraji akan kayayyaki kamar da muka ambata, wanda za a riƙa shigarwa Amurka. Wannan zanga-zanga ta samu karbuwa ta wannan fuskar, domin kuwa London, Faransa da sauran wasu ƙasashen Turai sun mara musu baya, su ma sun ɗauka sun fara aiwatar da wannan zanga-zanga a halin da muke ciki yanzu. Haka zalika, daga cikin dalilan zanga-zanga din, 'yan zanga-zangar sun zargi Trump da nuna rashin jin kai ga Amurkawa, inda ya rage kuɗaɗen kasafin kayayyakin jin kai waɗanda ake kira da suna Medicaid da Social Security da sauransu. Dukkan wasu abubuwa na tallafi ire-iren waɗannan, Trump ɗin ya rage kuɗaɗen su. Wannan ya ƙara harzika Amurkawa. Haka zalika koran ma'aikata, haka zalika rushe wasu hukumomin gwamnati, duka sun taka rawar gani wajen tashin hankalin Amurkawa tare da yi wa Donald Trump ɗin tawaye. Tun uwa masu kallo, Allah muku rahama, yana da matuƙar muhimmanci mu ga wani ɓangare ne da wannan zanga-zanga ta wakana, wacce take barazana ga gwamnatin Donald Trump a lokacin da Trump ɗin ya shagaltu wajen marawa Isra'ila baya wajen yin kisan kiyashi a Gabas ta Tsakiya.
햇살이 너무 좋았어. 그냥 모두 좋았어. 널 만나서 모든 게 다.
Makes America great! Love, not hate! Makes America great! Love, not hate! Makes America great! Love, not hate! Makes America great! Hate! Makes America great! Love, not hate! Makes America great! Love!
Alabama, Alaska, Arizona, Arkansas, California, Colorado, Connecticut, Delaware, Florida, Georgia, Hawaii, Idaho, Illinois, Indiana, Iowa, Kansas, Kentucky, Louisiana, Maine, Maryland, Massachusetts, Michigan, Minnesota, Mississippi, Missouri, Montana, Nebraska, Nevada, New Hampshire, New Jersey, New Mexico, New York, North Carolina, North Dakota, Ohio, Oklahoma, Oregon, Pennsylvania, Rhode Island, South Carolina, South Dakota, Tennessee, Texas, Utah, Vermont, Virginia, Washington, West Virginia, Wisconsin.
Ta yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, dama dai masu magana sun ce wanda bai ji bari ba ya ji woho. Haka gwamnatin Trump ta tsinci kanta a halin da ake ciki yanzu, wanda hakan yana iya zamewa Trump matsala, hakan yana iya bashi tangarɗa idan abin ya miƙe ma suna iya ganin bayan gwamnatinsa idan bai canja salo ba. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira.
Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.